Abubuwan alkhairi sun zo. Hubbi! Hubbi!
Towa.
Ki zo ki ga yau ranar garin yadda mana tashi.
Wash Allah, kai. Na gaji wallahi.
Sannu, ya jikin kuwa?
Da sauƙi. Wannan kuma fa. Daga ina aka samo shi?
Ai Hubbi tana cike da alkhairi.
To.
Wata ce Allah ya haɗa mu da ita. Wannan fa da kike gani lefe ne ta yi mu, waɗannan duka kayana ne.
Yanzu saboda Allah fa kai da gaske auren nan sai ka yi shi?
Wai yanzu dan Allah baki mamakin ganin wannan kayan ba? Kaya ne kin gansu na manyan kaya, ƙananan kaya. Dalilin ta ke ma baki san irin arzikin da zaki samu ba. Hobby, kin san ni da ke kaifi ɗaya ne. Ban taɓa gaya miki magana kin bincika kin ga ƙarya nake ba. Saboda haka mu runguma alkhairi kawai, nasara ta zo mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abin da Rabbi ya tsara miyo zaman muka hobi. Da me kama aka ƙota, sanki ya wuce linta, gashi na riƙe tuta.
Duniya kenan fa. Inna lillahi.
Na duniya cike take da alkhairi. Ke ma ga naki zaki nasa. Akwai shaddar da ba ɗinka ba zan baki ita ki ji abin doguwar riga. Ke nan ba doguwar riga ba, wani kayan zaki dinga sawa yana dacewa da.
Wata kunya. Fito.
Hubbi so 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 hubbi so.
Hobby, hobby, hobby. Kin shige mini kalbi, zuci ke ta yi
Na'am, kin ga gurin ki fa nake son zuwa, wai me ya faru kwana biyu dikin dikin ɗauke kafa ne haka? Sai ka ci wanda aka yi miki laifi?
Ummi kenan. Ke din ne matsalolin ki sun yi yawa ne, da ka an kashe wannan kes ɗin sai ki kunno wannan.
To Allah ya shirye ki. Kin ga yanzu haka ma fa gurin ki zan je ni na hango ki akan titi. Wallahi wasu matsaloli ne gaba ɗaya suka bi suka cunkushe min kai, na rasa abin da yake damuna. Umma ne wai ma wannan matsiyacin zai mata kishi.
Eh. A'a, ki ƙyale ni haka. Wani irin shiri kuma zaki sake mun bayan shirin da kika yi? Ai soyayya ki da cike cikin raina, wallahi ba abin da zai hana ta. Aure kuma ni da ke ɗau ki sa a ranki, wallahi kamar an ɗaura, ba wacce ta isa ta hana ni.
Hello? Masiyaciya, annamimiya, munafuka, oganiya. Ya yi girman da zaki kishi da uwata. To wallahi zaki yabo ruwan dafa kanki, kuma yanzu ma ina nan tafa gare ki, sai na nuna miki bambancin wallahi tallahi sama da ƙasa.
Me haka? Dalla ba nuwa ka.
Me haka?
Ba nuwa ka.
Shashashan banza, kai ma shashashan wofi. Wallahi yadda kika san na haɗiye wannan mutumin, haka nake ji a raina idan na gan shi, kai ke ji yadda zuciyata take ta farfasa.
Yes. Da'im.
Zo mu je gida. Wallahi duk duniya babu wanda san saye min matuƙar kamu kuma nake so irin nasu.
Amma kin manta abubuwan da suka faru tsakanin ke da shi?
Ban manta ba.
Na sani, amma duk abin da zai faɗa sai dai ya faɗa, kuma duk abin da zai mun sai dai ya yi mun. Dan na riga na kamu da matuƙar son sa fiye da tunanin mai tunani. Ina masa san da ban taɓa yi ma wani ɗan adam a duniya ba. Dan Allah, ki taimaka ki zo mu je ki taya ni nemo shi. In durƙusa in bashi haƙuri akan dukkanin wani kuskuren da na mishi. Sannan dan Allah ki taya ni bashi haƙuri. Wancan yarinyar da zai aura yayi haƙuri dan Allah ya janye ya dawo mai auren mu.
A'a, ki ma bar wannan magana. Domin ke ba masoyiyarsa ba ce, masoyiyar abin hannunsa ce. Yanzu ma saboda kin ga gari ya ɗan fara warwarewa shine kike so ki dawo mishi irin ta da. Kuma ke ma kin san yanzu dai wallahi ba zai karɓe ki ba.
Aha ba Maryam. A matsayin ki na ƙawata za ki rinƙa faɗa min wannan magana? Ke da ya kamata a ce kina ƙarfafa min gwiwa, amma kina faɗa min wa'innan maganganu, ai ke ma kin san ba zan ji daɗi ba. Ki ƙwarara min gwiwa man dan Allah.
Ba fa kalamai na faɗa miki masu zafi ba. Gaskiya ce na faɗa miki kawai. Ke kuma wasu lokutan ba ƙaunarta kike yi ba. Nan fa kika je ba irin cin mutuncin da baki masa ba, kin yi kin ƙara. Kuma yanzu ki je ki koma mishi? Kar ki manta da maganganun da kika faɗa mishi a baya. Wallahi na tabbatar har cikin zuciyarsa yanzu ba zai manta da abin ba. Yanzu kuma ki ce za ki aure shi? To ina sauran mutuncin kuma da za ki zauna da shi a matsayin matar shi? Ba na tunanin Nasiru zai so ya ƙara ido huɗu da ke. Na tabbatar da cewa wannan abin yana cikin zuciyarsa. Don haka ya kamata ki san inda yake miki ciwo kuma ki san ciwon kanki.
Kin ga Maryam, na shirya karɓan komai daga gurin Nasir. Na shirya karɓan duk wani ƙalubale daga wurin Nasir. Matuƙar daga wurinsa zai fito, to hakan ba zai taɓa ɗaga min hankali ba. Kuma na yadda zan jure, ni kawai ki raka ni.
Cewa bikinsa bai wuce saura kwana 10 ba?
Wallahi sai mun je kin raka ni, kuma duk inda yake a cikin garin nan sai mun nemo shi kin taya ni bashi haƙuri.
To.
Eh, ki zo mu tafi.
Abin da Rabbi ya tsara miyo zaman muka hobi.
Goma. Ko yaushe arzikin daɗin mu zai dawo? Muna cikin yanayi.
Ban komai ai. Komai da kika gani ai nufi ne na Allah, idan zai dawo zai dawo. Insha Allah. Muna abu ai mujarrabi ne daga Allah kuma zai wuce insha Allah. Kar ki damu.
To Allah ya sa.
Assalamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Gajiya.
Na gajiya. Sannu. Zauna.
Autan Umma. Yawa sannu. Lafiya, ina gajiya. Alhamdulillah. Umma, ya gida?
Lafiya ƙalau, ina gajiya. Ya iyalin?
Umma, dama wata magana ce ta taso. Na ce ta wurin zo mu shawara da ke.
To ina jin ka, wace magana ce? Allah ya sa alkhairi.
Wallahi lafiya ƙalau Umma. Dama magana ce na zo miki da ita. Na so zan ƙara aure.
Ƙarin aure? Yaushe kai wancan auren ba a fita daga cikin wannan matsala ba za ka ce za ka sake wani? Ka san dai yanzu halin da muke ciki yanzu ba ga kai ba, ba ga mu ba. Kowa ba ina cikin yanayi. Za ka ce za ka ɗauko aure? A gaskiya ne ban yadda ba.
Umma, wallahi wacce zan aura duk waɗannan halin da muke ciki ba abin da na ɓoye mata. Kuma da kuma ƙarancin halin da nake ciki na riƙe mata biyu, amma duk da haka ta ce in kwantar da hankalina za ta taimake ni kuma har jari za ta ba. Umma, kuma har da gida fa ta ce za ta bani da duk abin da zai zama barazana a rayuwata wallahi ta ce za ta taimaka min da shi.
Kaga Fahad, har abada ba zan yi maka wannan fatan ƙara irin wannan auren ba. Ka bari idan Allah ya sa ƙarfin ka yi. A'a, za ka yi auren ka, waye zai hana ka? Ai ba mata biyu ba, za ka iya mata huɗu ma. To amma dai ba yanzu ba. In dai sahalewa ta ce za ta sa kai aure Fahad, gaskiya ba yanzu ba. A'a. Ka fa manta, wannan auren ma fa da kake ciki fa kana cikin gidan matan kuma shikenan sai ka ƙare a mata? A'a, ka bari tukunnan Allah ya yi lokacinsa za ka yi auren nan. Me kake gudu ne? Yaushe ma ka taso, yaushe ka girma da zaka ce zaka dinga tara mata kuma kowace da wuri ta kowace sai yanda ta yi? A'a.
Abin da Rabbi ya tsara.
Umma, dan Allah ki bar shi ya auren sa. Kin ga wannan tsohuwar fa ba sa'an ya.
Kai da Allah ki mana shiru.
Kin ga ki min shiru. Ina magana da yayanki zaki dinga samun baki? Ina ruwanki? Ki ja bakin ki kulle. Idan da da farko yayi kuskure sai in sake bari ya sake wani kuskuren? Kaga Fahad, ka bari lokacin da Allah ya yi kana da arzikin ka sai ka je kai auren. Ai ba wanda zai hana ka kai aure. Kan me za a hana ka kai aure? Amma na fi son dai ka tsaya akan kafarka. Amma ba wai mace ta ɗauki nauyin ka ta duk wannan shirme ne.
Albashi sai ka yi auren ka ma, in ma mata hudun za ka yi, dukiyar ka ce, ba mai hana ka.
To shikenan Umma. Abin da kike so shi zan yi. Duk abin da nake so matuƙar zai ɓata miki rai, ba zan so in yi shi ba. Allah ya huci zuciyarki.
To ai ya fiye maka dai. Allah ya maka albarka.
In aka min laifi kina lallashi na. In har lokaci.
Mansur, ina kwana?
Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya ne.
Masha Allah. Mansur, dama ina ta kiran abokinka ba na samun shi a waya. To shine na ce bari in zo in same ka, ko lafiya?
Lafiya kalau, kawai dai kayansa ne suka zo, kin gane? So ya je wajen kayan kuma wajen ne da ɗan nisa, ni kaina ina ta so in same shi mu yi magana amma abin ya ci tura. Amma dai ina fatan lafiya kalau ko?
Lafiya lau Mansur, dama ka san biki ya taho, abubuwa duk sai a hankali. Shine na ce bari to kai in zo in same ka in ji ya tsare-tsaren biki, me kuka tsara a kai.
Kar ki damu amarya. Na fahimci abin da kike nufi. Insha Allah idan ya zo za mu yi magana da shi, akwai 'yan tsare-tsaren da muke danyi, idan muka abin nan insha Allah zai kira ki amarya. Amarya, amarya.
To shikenan, ba damuwa Mansur.
Yawa ba
Bari na je na wuce, sai na ji daga gare ku.
Ba matsala.
Amma dan Allah in ka same shi a waya ka ce ya kira ni.
Kar ki damu, an gama.
To na gode.
Amarya, amarya, sai an jima.
Hobi, hobi.
Cabɗija, ai wallahi tallahi yau za a yi yaƙin duniya na uku a cikin garin nan. Ni za ta ci amana baba? Ni za ta wulaƙanta? Da ita fa muka je muka kulla komai, wallahi ba za ta ci amana ta ba, san ban yadda da wannan magana ba.
Wai wace ce ke kin zauna kina ta mita, ba za ki ga mu wace ce ba? Wace ce ita? Wace ce ƙawar taki? Eh?
Umma, wai cewa fa aka yi Maryam fa za ta auri Hanif. Hanif ma fa nawa fa. Dan Allah kina gani yanzu Maryam za ta aikata min wannan abu?
Wai wace Maryam ce kike magana akan ta yi?
Umma, ke ma baki yadda ba ko? Ni ma kaina ban yadda Maryam za ta ci amana ta, ban yadda ba Umma.
Ba za ta yi ba fa, Ummi. Ba ta iya wannan abun ba. Amma abin da nake so ki je ki ƙara bincike sannan ku tattauna. Sannan kuma wai waye ya gaya miki wannan maganar ne?
Ji ne fa yanzun nan fa na zo wucewa na ji ana magana.
Ai barin gaya miki, wannan duk zancen banza ne. In fa kika bi ta mutanen gari babu abin da zaki iya yi. Kina ji na? Ki bari ita da kanta ta zo ta gaya miki. Amma dan ki ji magana a gari sai ki zo kawai kina ɓata kanki lokaci kina ta kuka. A kan me?
Hobi. Kin shige mini kalbi, zuci ke ta yi zaɓi, ke na sa bisa gurbi. Da san ki zuciya baby na kira ki da hobi.
A'a, Fahad, wai ya na ganka cikin damuwa ne gaba ɗaya babu ƙwari a jikinka, lafiya dai?
Gaskiya abin da ka faɗa abokina gaskiya ne. Akwai babban matsala.
Subhanallah, matsala kuma? Fahad, me ya faru?
Wallahi game da ƙara auren da nawa, lamarin ku ya haɗu da babban matsala fa.
Babban matsala kuma Fahad? To me ya faru?
Wallahi yanzu haka daga wajen mahaifiyata nake. Na faɗa mata maganar auren nan ba yadda ban yi da ita ba, amma ta ƙi amincewa.
Lallai ku akwai gagarumar matsala. Dole ne jikinka ya sanyi. Amma kuma Fahad, me ya hana Umma karɓar wannan al'amarin auren? Alhalin kuma dukkanmu daga ni har kai muna tunanin cewar al'amarin nan akwai alkhairi.
Wallahi ni ma dai abin da na gani kenan. Amma ita abin da ta jajirce a kai, wai ba ta so na ƙara aikata irin kuskuren da na aikata a baya.
To amma wani kuskure kenan ita take magana a kai?
Maganar auren baban Ummi. Na gaya mata wannan lamarin ba irin wacce ba ne, amma ta kasa fahimta ta. Na faɗa mata duk yadda muka yi da Laila, amma ta kasa fahimta ta. Wai lalle ba zan ƙara aure da dukiyar mace ba. Na yi duk yacce zan yi na fahimtar da ita, amma wallahi Hajiya ta kasa fahimta. Ni kuma na rasa yadda zan yi.
To amma Fahad, nake ganin me zai hana ka bi ta hannun Alhaji? Idan ka bi ta wajen Alhaji, ina ganin tunda shi namiji ne kuma yana da hangen nesa, ina tunanin zai iya amincewa. Ka jaraba.
Ta, ai Daddy yana da wahalar sha'ani. Kana ga fa idan na je na gaishe shi, Sama sama yake amsa min gaisuwa. A duniya in ba iyaye ba, babu wanda zai min wannan abu na ci gaba da zuwa gurinsa. Wancan auren ma fa sai da na je wajen yayansa, ma'ana kawuna, tukunna ya yarda aka yi auren nan fa. Kaga yanzu idan na je na faɗa masa wannan magana, zan ƙara turo kaina wata babbar matsala.
Ah, to da kai Fahad, kana jin a ranka ne za ka yi aure ba tare da sanin mahaifinka ba? Kai kwa da ka aikata babban kuskure wallahi, kuma sai ka yi nadama.
To wace irin nadama? Bayan na faɗa maka da kansa bai kore na gida.
Kai Fahad, ka nutsu ka dawo hayyacinka, nutsuwarka ta dawo jikinka, iyaye sun wuce duk yadda kake zato wallahi. Kai Fahad, iyaye ba ababen wasa ba ne. Wallahi da su yi fushi da kai ko kuma kai kai fushi da su, wallahi duk masifar ba a bar kwatantawa ba ce ba, bala'i ne babba, domin Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Dan haka ka kiyaye, ka shiga taitayinka, iyaye ba ababen wasa ba ne wallahi. Sannan kuma Fahad, ka je ka same shi, ka ja hankalinsa, ka nuna masa kai ɗansa ne, ka shiga jikinsa sosai domin ka sanar da shi batun aurenka, domin zai shiga cikin al'amarin nan kuma zai fahimtar da Hajiya abubuwan da suke faruwa, domin iyayenmu mata suna da rauni, maza kuma suna da hangen nesa. Tabbas za ta fahimta kuma za ka sha mamaki.
Babu komai abokina. Insha Allahu zan yi abin da ka faɗa. Zan yi amfani da umarninka dan na tabbatar kai masoyina ne. Idan ba amini na Allah ba, babu wanda zai baka shawara idan ka samu matsala da iyayenka. Ga hanyoyin da za ku bi don ku shirya su.
Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode da wannan nasiha.
Ba damuwa, kar ka damu.
Allah ya Amin ya Allah.
Allah ya samu dace. Allah ya kiyaye.
Allahumma.
A'a, Malam Abubakar.
Allah ya gafarta.
Ɗanka ya zo min da wani bayani. To sai nake so in ji wannan bayani da ya zo da shi. Shin gaskiya ne? Idan kuma gaskiya ne, me isa ka hana shi wannan rabon da aka ba shi kyauta?
Yawwa. Allah ya gafarta.
Na.
An taɓa yin kyauta da abun wani? To na ji daɗi malam. Mahaifina shi ke da gidan nan. Kuma babu wani mai gadon shi a duniya da ihge ni. To yaya tun da shi mahaifina ya san gida ni ke da gado zai ɗauka ya ba jikan shi?
Da aka samu?
Magani ne shi.
To. Na asibiti ko na gargajiya ne?
A na asibiti ne.
To, madalla. Madalla. Ta da shi albarka. Ba zuga ka zan yi ba. Irin wannan halin da ka ɗauka. Hali ne da ake nema ɗan adam a shaida da shi. Kaga dai wannan duk hidima da kake yi, mahaifin bai kamata ya yi min. To ko da baki yayi ba, kai da ka ɗauki nauyin kake yi min, alhamdulillah. Kuma ina tabbatar maka da insha Allah layin ka ɗauko mai ɓullewa ne. Mutumin Allah ba yake irin wannan halin baya taɓewa. Kamar kake nema a duniya zai Allah ya baka. Duk abin da zai gagare ka, kuma Allah sa ya zama mai sauƙi a gare ka. Na gode. Ka ga wajen ka maganin? Ai na ji daɗin sa sosai ma kuwa. Ina sha ran nan gama na fara bacci wanda da ba na samu. Na gode. Allah shi albarka. Na gode, na gode. Lafiya kalau. Amma ba komai ba. Dama dai makasudin magana shi ne zama irin wannan ya riga ya kama dole.
Haka yake.
Yasa na kirawo ka. Yawa, kuma zama yana da amfani a yi shi. Yanzu dai yawa zancen da ake. Wani gida dai shi da Allah ya mallaka mu.
Gaskiya ne.
To, yanzu na riga ma dai na yanke hukunci akan gidan. Na raba shi biyu, kai za ka ɗauki rabi, ba za ku shi mu sai ɗauki rabi, sai a zama haka har Allah kuma ya kawo wata mafita daban. Kuma gaba Allah ne kawai san gobe, ba ne san gobe sai Allah.
Baba,
Na'am.
Ni kalmomin naka ne suke min kama da wasiya.
Kuma ni ka ga ba gajiya ni da kai ba. Baba, duk me ya kawo wannan zancen?
To ai ba wasiya ba ce ba, ai masala ce wannan nake nuna maka. Kaga yanzu misali, kaga dai yaron nan ne yanzu ba san me zan gaya Bala ba a duniya nan ta Allah mana godiya. Duk wani haƙƙi da ya kamata ce ka yi min. Yaron nan ya ɗauke. Kuma ya kai yake.
To amma baba, ni fa ni ne kaɗai a duniya ɗan kaɗai tilo.
Haka ne.
Shi kuma Bala ɗana ne.
Haka ne.
Kuma wannan gida ko da ta Allah za ta kasance, ni nake da gadon shi ba Bala ba.
Haka ne.
Saboda ni ka haifa, kuma a haɗa ɗa da jika a cikin gado. Baba, ai kaga kamar bai yi ba. In Allah ya kawo shekaru mutuwa ta zo, ni ma ba sai da zan ba. Na rantse da Allah ni ko a mafarki ban taɓa yin zan sai da gidan nan ba. Yadda ka ban min gado, haka nake son ni ma in ban masa da shi da ƙannen shi gado. Su ma in Allah ya yarda baba, ba zan mutu ba sai na ban masu wasiya kada su sai da gidan nan. So nake gidan nan ya shekara 4000. Zuri'anmu ne a ciki, sai an mai da gidan nan gidan tarihi. Amma baba, yanzu in ka zo kai haka ka raba gida biyu, ka ba jika rabi, ni kuma in ɗauki rabi. Baba, kaga ni fa mata na biyu da kuma ƙannen Bala a cikin gida. Shi Bala fa ko aure bai ba. A raba gida biyu.
Ya haƙuri.
A je ƙara nazarin wannan abu. A je ƙara nazarin wannan abu.
Ai baka sani ba. Shi fa na fi gane yake kuji ba canza zan yi ba. Haƙuri ya kamata ka yi. Haka Allah ya kaddaro.
Baba, shi fa amfanin haihuwa. Ka amfanin haihuwa din. Da ba Bala, hidimar da kake ta ɗaukin yi maka, ni zan yi. To ganin ya ɗauki nauyi, ni kuma na koma na ci gaba da neman abinci saboda in kula da iyalina. Kuma mu saboda Allah.
Ban so ni ba faɗa dan.
Baba, ka ga girman gidan kuwa?
Da kuma girman gida. Kai haƙuri kawai. Haka Allah ya kaddaro maka. Kuma wannan abu ba san gobe da Allah. Ba ka sani ba me zai faru.
Ni dai an cuce ni kawai, an cuce ni.
Ma cuta a ciki, masala ce.
Raba gado za a ba jika na. Wallahi baba, ji nake kamar in kwarza ihu.
Allah sauke maka. Allah kiyaye. Dan Allah dan Annabi ka. Kuma hankalinka.
Ai kaga an yi son zuciya. Yanzu tsakani da Allah sai yanzu in raba gida ni ma sai in ce na ba wani ɓangare? Bayan ni ke da gado? Allah shiga fata. Ba ma duk wannan ba. Yanzu hi ɗin fa ba aure ne da hi ba. Kuma gidan nan da iyalina da ƙannen shi mata da ba su haɗa uwa ba ferɗa ferɗa a cikin gidan. Malam sai ya sa in tsaga gida in bashi du ciki ya zauna. Haka zai tashi da safe gandan gandan ya fito ita yi wanka, yaran nan suna kallon yi. Malam.
So, Malam Abubakar.
Na'am.
Da farko kamar inda ka faɗa, duk duniya ba mai gadon mahaifinka in ba kai ba.
Alhamdulillah, sai an jima.
In ina dakata mana, dakata mana. Amma shari'a addinin Musulunci ta ba da dama mutum yana da abinsa da ransa da lafiyarsa ya ce ya yi kyautarsa. Inda kamar a ce bai ambata ya ba wa ɗanka kyautar wannan waje ba, to duk duniya ba mai karɓar wannan wajen ya bashi.
To amma
To amma ya ambata ya bayar da kyauta.
Amma
kuma ɗanka a dakata. Kuma ɗanka ba shi da gado. Inda ɗanka yana da gado, to ba za a karɓi kyautar ba. A ƙa'idar shari'ar addinin Musulunci magaji ba a ba shi kyauta. Amma tunda ba shi da gado ga ka da ranka ya ba shi kyauta, wannan kyauta ta halatta kuma ta tabbata. Abin da nake so da kai ka gane shi ne, ka ga a matsayin ka nan da kake, kana da ikon da za ka riƙe kayan wannan in duk garin nan nasa ne, ka hana shi kuma ta yiwu.
Yawwa! Za a iya haka?
Za a iya.
To na riƙe wannan.
In dakata.
To.
Dakata. Ai abin da isa yanzu wannan ba za mu lamunce ka riƙe ba, Duba da wani sharaɗi gingimi ne wanda yake kan wannan yara. Kuma wannan sharaɗin duk duniya ba mai iya sauke wannan abun in ba shi ba. Inda za ka iya sauke masa wannan haƙƙin ya sauko, wallahi ba zan cika ba shi wannan gidan ba ko alama. To amma wannan sharaɗin da yake kansa duk duniya ba mai sauke wannan abun sai shi. Kuma da kake cewa yana da ƴan uwa wanda ba cikinsu ɗaya ba, ai shi ɗan uba ne, shi da kai da su ubansu ɗaya, muharramansa ne, ta ko'ina zai iya ganin su ba komai, ta ko'ina za su iya ganin sa ba komai.
Yanzu dai malam ka ɗaura gindin a raba gida, a bahi ka san mahaifina da ibahi, lalle ya bahi na sani, amma ni nake da gado. Malam an nemo hadisi an ƙuƙƙulla an karɓe mani.
Kin shige mini kalbi, zuci ke ta yi zaɓi, ke na sa bisa gurbi.
Yayi.
Da san ki zuciya
Yawwa mama, na yi ne akan maganar gadon nan nawa.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Dama na gaji da kace na can masifar gida mayan nan. Ai Allah ya ma albarka.
Amin mama, ai ina jin nan da kike gani ma nan da sati mai zuwa insha Allahu ma za mu koma wancan gidan.
Allah ya maka albarka ya raba ka da duniya lafiya.
Amin mama.
Abin da ka min na faranta nan Allah ya sa ‘'ya'yanka su ma fiye da haka.
Amin mama, amin.
Ka ga haihuwa ta yi rana ko?
Wallahi mama nake gaya miki.
Yasa dole mu dinga sa ‘ya'yanmu albarka ko don su ji tausayin mu.
Amin mama.
Dadi, ina wuni?
A'a, ai ba wai magana ina wuni ba. Tun da ka zo, na koyi da magana a bakinka. Kuma ka zo ka sa ni a gaba. Ka yi shiru baka ce min ƙala ba. Menene, me kake so ka ce da ni?
Wallahi Daddy, wani abokina ne min nasiha. Ya nuna min kuma bani da wani gata a duniya wanda ya wuce ka. Wallahi shi ne na zo na baka haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya.
To, naji bayanin da ka zo da shi. Amma duk ba wannan ba. Turancin angula ka ce sai sarkin fawa. Kai ɗana ne, ni na haife ka. Tun da ka zo kana su da kai ne kana wannan maganganun, akwai wani abu, yi min bayanin me kaka.
Wallahi Daddy, wannan abin da na gaya maka shine farko. Abu na biyu kuma akwai wata wadda Allah ya haɗa mu da ita kuma mun samu fahimta. To shine iyayenta suka ce za su bani aurenta amma sai na turo ka ka zo. Shine na ga bani da wani gata a duniya an ba kai.
Yawwa, yau kenan kuma yanzu. Ko? Ha. Yanzu ne ka gane cewa ni gatanka ne. Ko baka da wani gatan da ya wuce ni a duniya, sai ka gane wannan. Da dukkanka yana duhu ka shiga dawa. Ko?
Wallahi Daddy, sharrin shaiɗan ne, ai mun afuwa.
Dama yana daga cikin abin da 'yan adam suke yi. Haka kurin a dinga wa shaidan sharri. Da abiya ta sai ce sharrin shaidan ne, kai da naka sharri. Kai ba ka da sharrin ba.
To ni yanzu Daddy, abin da ya ƙara tayar min hankali. Na zo na samu Umma na faɗa mata maganar nan. Ta ce wai matuƙar tana raye ba za ta amince ba. Na tabbata kuma kai ne bangona. Gata ne a gona, na tabbata za ka goya min baya akan abin nan.
Fine. Kai da bakin kake buɗe baki kake min wannan bayanin. A ita uwar taka ta ki yarda, amma sai ga ni ne karkace ce kuka sha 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 mai daɗin hawa, wanda kuma ita bata yadda ba sai ni a zo guna ni ne kenan zan yadda. Saboda ni kaina a juye yake ba sabon da nake yi ba. Ko? To yadda ita uwar taka bata yadda ba, ni ma ban yadda ba, ban amince ba.
Daddy, dan Allah ka rufa min asiri. Wallahi in babu kai ba za su bani auren yarinyar nan ba.
A rufa maka asiri? A rufa maka asiri? Yanzu ashe asirinka a tone yake kenan? Sai yanzu ya rufa maka asiri? To kamar da na gaya maka, duk tsarin da ka ɗauka da kuma abubuwan da kake yi da layin da ka bi, ni na riga na ja daga. Yadda uwarka ba ta yadda ba, ni ma ban yadda ba. Ni ma ban yadda ba ko ban amince ba. Saboda haka abin da nake so ka yau na ga ikon Allah. Yaro ne kai ƙarami ko kuma ce? Ana magana kan shi shekara kai kuka. A kan ni na ce ban amince ba, ta ka ba ba ta amince ba, shi ka samu a gaban yanzu kamar makoki ake yi. To abin da ke so in gaya maka ba. Tashi za ka yi yanzu San ka alikafa ka tashi ka fita ka ba ni waje, ni ma ban yadda ba.
Ani dan Allah ka rufa min asiri. Wallahi ina son yarinyar nan, tare muka yi karatu.
Illallah, kai da ka fara ka baki. Ina ma da karatu ku? Ina ruwa ya tare ku karatu da ita? Sauka kuka yi karatu ku ai ne ko yaya? To kada sake zo min da wannan magana. Yadda ita uwar taka ba ta yi ba, ni ma ban yadda ba. Ta yi ka fita ka ba ni waje.
Da san ki zuciya baby na kira ki da hobby.
Daga ikon Allah. Kai ba ƙaramin yaro ba, ba komai ba. Saboda mu iyaye mun ce mu an ce amince ba, kai za ka mutane kuka. A shikenan, ni za a maida sha sha masu abin da nake yi ba. Sai a maida ni masu abin da nake ba, a zuwa na har da wani wani na zo ne in baka haƙuri. A kai ka riga ka shiga cikin gidan, ita uwar taka ba ta yadda ba, kuma ni ka zo ka ce wani bayan an kiya yadda kai auren ba za ka yi ba. Sai in ga tsiya kuma, in gani kuma in ba ni ba ne uban sai in gani. Haba.
Kin zamo min hobby, hobby, hobby.
Kana nufin yanzu Fahad, duk iyayenka babu wanda ya amince da wannan batun auren naka?
To, ni ma dai na rasa kan wannan abu. Tun da na tsokalo magana auren nan, wallahi matsaloli suke ta afkuwa kuma na kasa shawo kansu.
To, gaskiya dai al'amarin ya zo ta ɓangare mai matuƙar wahalar gaske.
To, yanzu an zo gargarar da dole sai da in haƙura da abin nan. Idan ban haƙura da auren nan ba, wallahi ban san yadda zan yi ba.
Amma Fahad, ba na tunanin abin har ya kai ga haka. Mu ƙara zurfafa tunani wajen neman mafita, domin ina tunanin za a yi nasara akan wannan al'amarin.
To abokina, ta yaya zan yi aure babu yardar iyayena? Kai ka san haka ba zai yiwu.
A Fahad, ai kai ma ka san ba haka nake nufi ba. Kawai dai zan ɗan tsawaita nazari ne akan yadda za mu shawo wa al'amarin. A to amma Fahad, ba ka ce akwai wani yayan mahaifinka ba, wato kawunka?
Eh, akwai shi mana, kawuna. Ko ka yi wani tunani a kansa?
Ƙwarai kuwa, ka taɓa gaya min cewa mahaifinka yana matuƙar jin maganar wannan yayan nasa, kuma ba zai taɓa kaucewa umarninsa ba. To me zai hana ka je ka same shi akan wannan issue ɗin?
Hubbi so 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 hubbi so.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda na ce ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri Ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Hubbi so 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 hubbi so.
Gaskiya ne abin da ka faɗa. Mahaifina yana matuƙar jin maganar wannan kawun nawa. Duk abin da ya gaya masa gaskiya ba zai iya tsallakewa ba.
Very good. Kaga ko in dai har haka ne, kawunka shine daman mu na ƙarshe akan wannan al'amarin. Don haka ka wanke ƙafafuwanka domin ka je ka same shi, domin shine zai zame maka dama ta ƙarshe. Don haka ina kyauta da zato in dai har ka je ka same shi, to za mu samu abin da muke so akan wannan al'amarin.
Wallahi Ishek, wannan shawarar da ka zo da ita gaba ɗaya tunanina da lissafina wallahi bai zo da shi ba. Saboda haka da ɗumi-ɗumi ake dukan ƙarfe, wallahi faka-faka zan yi je in tadda kawu. Sharshana mai wannan zancen.
Ah, na gode ɗan gidana. Yauwa, don haka kar kai sanya, ka gaggauta zuwa ka je ka same shi, domin me kai ma ka faɗa da zafi zafi ake dukan ƙarfi.
Abokina, ina godiya. Wallahi ina alfahari da kai.
Kar ka damu.
Ai daga nan wallahi sai gidan kawu.
Ba matsala.
Ba dan yin kazafi ba kyau ba, wallahi da sai na yi wa daɗi wani kazafi a gurin kawu.
Fatan alkhairi
Da girma da
Fahad, yaya na ga yanayin naka haka? Ko akwai wata matsala ne?
Allah ya kawo, akwai matsala babba ma kuma.
Ta, ni fa na gani ai an ce wai menene labarin zuciya tambayi fuska. Me ye matsala?
Allah ya kawo, maganar aure ce ta taso. Na zo na samu Umma na gaya mata na samu wata yarinya zan aura. Umma ta ƙi amincewa. Na zo na samu shi ma Abba na gaya masa, ya ce yana kan ra'ayin Umma. In dai yana raye ba za a yi auren nan ba.
To me matsalar da suka ganin abin ba zai yiwu ba?
To kawo, abin da suke dubawa wai bai wuce halin da nake ciki ba. Tunda ina cikin hali na matsi ba ni da shi. Ita kuma wannan yarinyar kawu tare muka yi karatu da ita. Iyayenta suna da wadata sosai kuma ba abin da na ɓoye musu. Na gaya musu gaskiya cikin halin da nake ciki na wahala. Ga matata da nake tare da ita, abin da nake riƙe mu wallahi yana ban wahala. Gashi kuma bani da wata ɗaya. Iyayenta duka sun fahimce ni, sun ce za su taimake ni. Na farko za su bani jarin da zan yi kasuwanci. Na biyu kuma abin da ya shafi al'amuran auren nan gaba ɗaya za su ɗauke min nauyinsa.
To ana ga babu wata damuwa. Me abin damuwa a ciki? Wannan ai ba wai wani sabon abu ba ne kuma ba baƙon abu ba. Eh, tunda ai addini bai hana ba, ka gane su mutane ko al'ada ce za a ga kamar gazawa ko wani abu, ina ga babu komai. Kama ka kwantar da hankalinka, ni ka bar mun komai a hannuna. Insha Allahu zan haɗu da su kuma za mu tattauna. Zan kira ka ka ji duk yanda muke ciki.
To kawu, Allah ya saka da Na gode ƙwarai da gaske.
Kwantar da hankalinka.
Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Zan koma ni.
Ba damuwa. Allah ya kiyaye.
Allahumma.
Yawwa.
Ubi na kira shi da rayuwa, yanzu kuma ɗacin rayuwa. Ubi shi
A shi kyan alƙawari cikawa. Kamar yadda muka rabu da ke a wancan karan cewa na baki dama, na baki ɗan ƴan kwanaki da za ki duba ki nazari, to lokaci ya yi ya cika, shi sa na bibiya na dawo. Shin Hannatu, ina muka kwana kuma ya muke ciki?
Kaga malam, ni fa na gaya maka ina nan akan bakata. Maganar da na gaya maka dai ita ce dai, baran canza maka wata amsa ba. Saboda haka na gaya maka akwai wanda nake so. Na gaya maka ba zan aure ka ba ko? Mun yi alƙawarin aure da wani, ta za ka dinga zuwa gidanmu? Tsakaninka da babana daban, tsakaninka da ni daban. Saboda haka na gaya maka ba zan aure ka ba, wallahi ba zan aure ka ba. Kuma daga yau ka sake zuwa ƙofar gidanmu.
Hannatu. Hannatu.
Ina jin ka.
Hannatu. Sau nawa na kira sunanki?
Sau uku.
Good. Ina so ki sani, na baki dama ne. Na bi ki ta lallami ta laluba. Na bi ki a sannu. Amma na fahimci ke so kike sai an su kwano wannan dokin da ƙarfi tukunna. To ina so ki sani, ni kamar yadda nake gaya miki, maganar aure babu gudu,
Babu kuma ja da baya tsakanin ni da ke. Kamar yadda mahaifinki ya min alƙawari, kamar kin shiga gidana ne, ko kina so ko kuma ba kiya so. Kin gane ko? Saboda haka ki saurara ki gani tsakanin ni da ke wa ke da nasara.
To ai sai in gani idan ana ɗaukan mutum a kai shi. Wallahi wallahi idan ka ga na shiga gidanka, to ka tabbatar cewa ne mutuwa ne aka ɗauki gawata aka wanke aka kai ta cikin gidanka, sannan za ka gani.
To ai ko kamar yadda na yi alƙawari na ƙudurce a rayuwata cewa sai na auri Hannatu, ko gawar ki ce sai an kawo gidan nan.
Ai ko ba dai wannan Hannatun ba. Sai dai wata Hannatun can. Don wallahi wallahi wannan Hannatun ta fi ƙarfinka. Na fi ƙarfin in aure ka. Saboda akwai wanda nake so, akwai wanda zan aura ba irin ka ba. Zan gaya maka. Kamar yadda na faɗa maka ɗazu. Wallahi na sake ganin ka a ƙofar gidan nan, wallahi sai na sa an maka rashin mutunci. Ka dai ji na faɗa maka ai na fito ba.
Yarinya kira. To ai dai bana buƙatar yaushe ma ki sake ganin ƙofar gidan ku ballantana ce ki fito ki fito ma. Ai ba ni da lokacin ki. Ai mahaifinki shi ne zai wanke min ke. Ko yanka amarya bana buƙata. Shi ne zai ɗauka amarya ya kawo min ke har gida.
Hubbi so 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 hubbi.
To alhamdulillah. Dukanku kun san abin da ya tara mu a nan.
Hakan.
Fahad, kun ce yaro Fahad ya je ya same ni, ya gaya min cewa ya kawo muku magana, amma duk kun taru kun haɗa kai, kun ƙi yadda da lamarinsa, kun juya masa baya. Maganar da yaron nan ya kawo magana ce ta aure. Kuma shi aure fa rai ne da shi.
Haka.
In kuka dage kuka ce ba za a yi ba, wani fa yana iya mutuwa ba.
To.
Kun gane? Da haka ni ina ga ba daidai ba ne ku zo ku tattaru ku ce ba za a yi kaza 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 ba, gaskiya ne. Ban ga dacewa hakan ba. Kai Alhaji, na ji ka yi shiru baka ce komai ba ko?
Yaya, Allah na tuba, mu yanzu daga ni har ita me za mu ce? Mu ne iyayensa. Mun yi mashi magana a nan, mun ce ga yadda muke so. Shi kuma yana ganin abin da muka faɗa ɗin, to gashi kuma ya je ya same ka ya gaya maka. To ni me zan ce? Ai ba abin da zan ce.
Ko yanzu matsalar dan an kawo ta wajena shine babbar damuwa ko? Kamar ya kawo ƙarar ku kenan. Ban isa kenan a kawo ƙarar ku wajena ba. Ban isa in zartarwa da dukkaninku hukunci ku yarda da shi ba?
To yaya, ni abin da na gani, yaron nan Fahad, ina matsayin mahaifinsa, yaron nan ya rena ni. To reni mana, domin ni ban isa ma Fahad ya zo ya gaishe ni ba, ban ma isa min magana ba. A'a, sai yanzu kawai ya je ya jajibo aurensa, shi ya san inda ya jajibo, wai kuma ni shi ne a yanzu ne komai da ni uba. Sannan ya san ina nan kuma ya san sai na tsaya mai za a mashi aure. Kan wannan da dalilin ce to ni gaskiya ni bana cikin wannan magana, kurin yanzu can ya karata.
Kai Fahad, ya aka yi ba ka yi mahaifinka magana? Kana cikin gidansa, wai sai da batun aure ya zo sannan kake fara yi masa magana. Wannan ba daidai ba ne. Uba uba ne, ko da na wasan gauta ne.
Wallahi kawu, dalilin da ya sa na daina zuwa, shi da kansa kwanaki ya ce in daina zuwa masa gida. Kuma ko da na zo gidan nan ina gaishe shi kawu baya amsa mai.
To ya isa haka. Shi yaro na ji bayaninsa, ku kuma iyaye na ji bayananku. Kuma na fahimci ina aka samu matsala ko ina gizo yake saƙa. Wannan duk ba zai hana a yi wannan batun aure ba. Kuma in Allah ya matarsa ce ya aure ta su zauna lami lafiya. Na haka don Allah ku kwantar da hankalinku. Kuma a fahimta ta kowa ya gane kuskurensa kuma kun fahimci bayanan sun haifar mana da ɗa mai ido. Haka ne ko?
Haka ne.
Saboda haka a kai zuciya nesa, a yi haƙuri da abin da Allah ya kawo, a karɓe shi, a yi addu'a.
Yaya, na fuskanci dai abin da ka zo mana da shi. To yaya, gaskiya mu ba wai mun hana shi ba ne, musamman ma ni ba zan hana shi ba. Abin da na duba shine yanayin da yake ciki yanzu. Ka gani ba wani aiki yake ba kuma ba sana'a ce da shi ba. A ce kullum shi zai zama a bayan mata, ai ya kamata a ce shi yake gaba, mace tana bayansa. Shine na ce yayi haƙuri, idan Allah ya kai mu lokacin da ya tsaya akan ƙafarsa, to wannan duk ba wani abu ne, in mace uku ma zai auro ya zama huɗu, ai ba wani matsala yaya. To shine dalilin da yasa na ba wai na hana shi ba ne ba.
To tunda haka an fahimci juna kuma kowa ya gane inda matsalar take. Allah ya mana jagora.
Amin amin.
Allah kuma ya shige cikin al'amarin.
Amin ya Allah.
Sai mu salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laila, na sha wahala matuƙa kafin iyayena su amince da wannan auren nan.
Au, wai kana nufin da ba su amince ba?
Ai gaba ɗayansu cewa suke ba zan ƙara aure ba a yadda nake ɗin nan. Duk da na yi musu bayani akan abin da kika yi min alƙawari, amma suka ce ba su amince. Kuma cikin ikon Allah, wani abokina da ya bani shawara ya ce na je wajen yayan mahaifina, insha Allah akwai yadda za a yi ya jawo min hankalinsa. Kuma bakin da haka aka yi har aka samu nasara. Wallahi shine ya je musu bayani kuma ya faɗa musu lalle su amince min na aure ki. Kin ga tunda kina da nagarta ga kuma tarbiyya. Yace me dalilin da zai sa su hana ni na aure ki?
To alhamdulillah, tunda yanzu dai sun amince.
Ai yanzu komai ya wuce. Fata na Allah ya bani zaman lafiya da ke.
Amin summa amin. To yanzu abin da za ka yi, sai ka turo su don su yi magana da mahaifina. Kamar yacce na gaya maka, kar a saka ranar nan saboda sati 2. Saboda ban ga amfanin saka lokaci mai tsawo ba. Saboda duk abin da za mu buƙata duk da ni da kai Allah ya hore.
Laila, yadda nake jin abin nan fa, wallahi kamar a mafarki. Ni fa na rasa wanda zai tayar da ni. Wallahi na matsa in ga garin nan ya waye.
Au, wai har yanzu baka daina tunanin auren nan kamar a mafarki ba?
Ba haka ba ne wallahi, gani kawai nake linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
Zuwa yanzu wannan magana ya kamata ta fita daga bakinka tunda yanzu maganar aure ake yi. Nan da sati 2 insha Allahu ni matarka ce. Kaga kuwa mun wuce wannan maganar tunda Allah shi ya halicci kowa tsakanina da kai. Sannan kuma da arziki da talauci wannan duk na Allah ne. Insha Allahu za ka fita daga wannan rayuwa zuwa sabuwar rayuwar da za mu yi tsakanina da kai insha Allahu. Saboda haka dan Allah daga yau kar ka ƙara faɗan haka.
Insha Allah ba zan ƙara faɗan haka ba. Fata na dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi da ni da ke a matsayin ma'aurata. Wannan ranar da wace irin rana zan kwatanta ta a tarihin rayuwata.
Har yanzu baka ci ko ka sha daga abin da na kawo maka ba. Gashi kuma Dad yana so ya ganka.
To, babbar magana. Ki ce Bila ce ta yi kira.
Kin shige mini
Kana ji na? A tara yaran nan yau, kar wanda ya je ko ina, za mu ci inda za mu je, ka gane? Shi ne dalilin da yasa nake gaya ma.
Ɗan Umma, wajen ku ne.
Ke, ya aka kika san ina nan wajen? Kuma mene ne ya kawo ki?
Dan Umma, an ci amana ta kuma an wulaƙanta ni. Gashi kai kuma gabaki ɗaya ka daina zuwa gida balle ka san abin da yake faruwa.
Ina ji na, in dai ina zuwa gidan nan ne, wallahi wannan wanda ya auri ummar tamu sai na mai kaca-kaca, sai na kashe shi, sai na mai illa. Shi ne dalilin da yasa kika ba na zuwa gida. Amma me ya faru? Wace amana take aka ci?
Dan Umma, ina wannan ƙawata da kake kallo na da ita, Maryam? To tsinanniya ce baka sani ba, wai ita ce take bibiyar wanda nake so, kuma wai zancen da nake maka ma a yanzu wai aure za su yi.
Ka ji shegiya? To gaya mun, ya kike so a yi da ita? Kin ga dama ina jin haushin wannan gayan. Har kin ga sai in huce kawai a kanta.
Kana ji na, dan Umma? Gobe ne ranar ɗaurin auren nan. Ni kawai abin da nake so ka je ka tarwatsa wurin ɗaurin auren nan. Ka karya duk wanda ka samu, ba babba ba yaro. Kai idan ma ta kama ma da mutuwa kawai ka kashe duk wanda ya kama ka kashe. Kawai ni buƙata ta auren ya wargaje kuma a tsine wa abin. Tunda duk wanda aka karya mai nasa ko aka kashe masa nasa ai tsine musu zai ba zai taɓa sa albarka ba.
To albishirinki.
Goro.
Ki kwantar da hankalinki. Mun ƙaro wulaƙanci, kin taɓa sanin mu da wagga.
Yawwa, abin da nake so kenan, kar wani ya tafi cikin nutsuwa. Ai kun burge ni, kaga ilimi ya shigo cikin harka kenan har da su bindiga.
Kanwata.
Eh?
Jiki gida kawai.
An gama.
Ba matsala.
Ba ni letan nan na.
Ai lissafin ya riga ya faɗa.
Ubbi so so so.
Ai na wuni?
Alhamdulillah. Ya hanya?
A lafiya ƙalau.
An zo lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ma'adalla, san da zuwa.
Ya wasan.
Alhamdulillah.
Wallahi tun jiya Laila ta ce lalle kana buƙatar gani na. Na ce to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, bari in taho.
To alhamdulillah. Dama ni na ce ta gaya ma ina son ganin ka. In ga waye kai kuma ya kake. Akan irin son da nake wa Laila, ‘yata ce, don ina son ta so na gaske, wanda ina son na ga hannun da na danƙa ta hannu na gari. Amma alhamdulillah, daga ganin ka kamalar ka taimu. Ita ce ya ɗaya da na mallaka, kuma ta gaya mun komai tun kafin zuwanka. Saboda haka abin da nake so da kai, kai ma ka ɗora akan inda na tsaya gurin kula da Laila. Duk wanda ya faranta wa Laila, zan yi farin ciki akan haka. Wanda ya ɓata mata, zan yi baƙin ciki da shi, kuma ba zan taɓa yafe mar ba har abada. Idan ka san ba za ka riƙe min Laila da amana ba, gwara tun kafin a fara a fasa. Domin ita ce jarabawa a gare ni, don a kanta ba na iya yafiya kuma ba na iya afuwa a kanta.
Insha Allah Alhaji, ba zan baka kunya ba. Zan riƙe ta tsakani da Allah. Sannan ko ba aure tsakanina da Laila, insha Allah zaman da muke da ita zama ne na amana. Ba zan taɓa bari in ga wani ya cutar da ita ba, balle ni in cutar da ita.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan maganar taka. Abu na gaba, ta gaya min cewa baka da ƙarfi, kana buƙatar tallafi. Amma hakan ba zai hana in fasa baka ita ba. Tunda ita ce ta ganka ta ce tana son ka, duk abin da Laila take so shi nake so. Duk abin da ya kamata ta yi ma na taimako za ta yi ma, ni kuma zan ga kamun bakin ludayi, ni ma sai in ma nawa.
Ina godiya Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Allah Ubangiji ya tabbatar ma da alkhairi, idan haka babu komai, za ka iya tafiya.
Amin Daddy, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. A tashi lafiya.
Amin.
Na gode.
Allah ya tsare. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ashe kin ai hadda zan ƙara sallama.
A na fito ai. Ina yini?
Na lafiya lau. Lafiya lau.
Ya gida, ya mutanen gida?
Ai lafiya lau na baro su. Wato Salame, haƙiƙa na ji daɗi matuƙa gaya kamar yadda kika amsa soyayyata. Wannan abu yi min daɗi. Allah ya saka miki da alheri. Wai dama can Salame, kina so na amma kike ta wahalar da zuciyata. Ba dai kowa da kusa kuka ajiza can.
A suna can ciki. Ai na daɗe da soyayyarka a cikin zuciyata. To kasancewar ‘yar uwata a matsayin matarka da kuma alaƙar da ke tsakanina da ‘yarka su suka hana tun farko na amince.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai ni inda kin mun bayani tun farko, ai da na daɗa wayan maki da kai. Saboda dan alaƙa ta da matata ba ke da aure na da ke ba haramun ba ne. Ke ba uwar ku ɗaya ba, ba uban ku ɗaya ba, ba ku haɗa uwa ba, ba ku haɗa uba ba. Kin ku ga ai babu haramci ko tana gidan in aure ki. Ita ko ya ta isa ta hana a raya sunnan annabi ne? Ai bata isa ba. Wallahi tallahi in dai ita ce ki rantse idan ki kawai mu gwangwaje.
To ai ko in dai haka ne, zan shayar da kai zumar soyayya. Zan mayar da kai yaro ɗanye jagal.
Allahu akbar. Billahi lazi da kin game mun komai. Ke Salami, duk abin da kika sani na mallaka. Wallahi sai na karar da su kaf a kai.
I love you. Yeah.
Wayo. San Allah. Irin waɗannan kalaman ya kamata kunni na ya riƙa ji. Amma ina waɗannan matan kowace bakinki da kunu wa ta iya. Ai da in riƙa jin su a yan fim ana faɗi. Ke bari ki ji. Wannan kalmar ta ja maki, wallahi sai na sai miki tsire tsinki huɗu mu zo mu tafi gun labara.
I miss you.
Za ka sa in suma. Shi ne ai mu je wajen labaran, mu je ba za a yi maki faɗa ba.
Mu je to, mu je.
Ya, kana gani ya yarda da abin da ka faɗa mai kuwa?
Eh, ya yadda wallahi. Banza ya zauna sai sun da kai yake kamar mutumin arziki.
To wallahi cire kayan nan kar ka sa su yi dauɗa.
Wallahi gaba ɗaya kayan nan sun ishe ni, kinga dan Allah dan Annabi ba ni ƴar shara ta in sa. Gaba ɗaya kin kashe min caca ta wallahi.
Kaga, bana son maganar banza wofi. Idan a gurin cacen nan uban wa zai baka 5,000 ɗin da na baka?
Eh, ni na ji, ni dai dan Allah ki bani kayana. Wai ki ko Laila, dan Allah me yasa kika yi wannan gayan wannan abun?
Wannan da kake gani, labarin abin da ya yi min abu ne mai tsawo. Ya gasa mana aya a hannu, amma ni kuma na ɗau alwashin sai na gasa mashi garwashi a hannunsa. Kawai kai yanzu aikinka ya ƙare. Kamar yacce na faɗa maka, ka tattara naka ya naka ka koma ƙauye. Ka je can ka ci gaba da cacarka. Idan kuma ka bari har na yi abin da na yi, kana cikin garin nan aka kama ka, ba ruwana.
Kin ga wallahi banda kin tsaye da ni, da tun ina can dandamalin caca na. Kuma kin ga wannan mutumin ba zai ƙara gani na ba sai ranar ɗaurin aure idan kin gayyace ni.
Ɗaurin auren uban wa? Ai kai har abada babu kai babu ƙara zuwa wannan garin. Wannan gargaɗi ne maka, ragowar aikin na san yadda zan ƙarasa kayana.
Sai an jima jiya.
Wallahi wannan karin ba za ka kuɓuce wa mummunan tarkon haɗarin da na kafa maka ba. Baka ci banza ba Fahad. Idan maye ya ci ya manta, to uwar ɗa ba za ta taɓa mantawa ba. Sai na sanya ka kuka mara hawaye. Sai na sanya maka ciwon da kana ganin sa amma ba za ka taɓa maganin sa ba.
Assalamu alaikum al'ummar Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Alhaji Yarima Ɗanzaki, shugaban shahararriyar cibiyar haɗa magungunan gargajiyan nan ta Ɗanzaki Herbal Home and Cure Center. Cibiyar da ta shahara wajen haɗa magungunan gargajiya, sassaƙe da sauyoyi da kuma ganyayyaki. Kamar yadda kuka sani, a wannan karan ma sun sake yin bincike akan irin larurori na zamani waɗanda suke damun al'umma. Cibiyar Ɗanzaki tana kira ga mutanen da suke fama da larurar jan sanyi, maza da mata. Da yawa mutane sukan kasance a cikin larurar sanyi amma ba su sani ba. Ta hanyar sanin alamominsa shine kaɗai zaka iya sanin cewar ka kamu da wannan ciwo. Ciwon sanyi shine ke sawa idan mutum yana fitsari ya dinga jin zafi, ko kuma fitsarin ya dinga zuwa kaɗan kaɗan yana raguwa idan ka gama fitsari, fitsarinka ya dinga canja launi, ko kuma idan ka gama fitsari wani abu ya dinga biyo bayan fitsarinka. Ɗa namiji ya dinga jin zafi idan ya zo inzali akan mazantakarsa. Yana ɗauke sha'awa ga ɗa namiji baki ɗaya. Rashin ƙarfi ko rashin kuzari a yayin mu'amala da iyali yakan iya sawa sinadarin ka ya dinga raguwa, ko ya dinga sawa mazantakarka tana motsewa tana komawa ciki. Yakan haifar da ƙuraje masu fashewa. Hakan yake faruwa ga iyayenmu mata idan sun zo ganin baƙonsu zai kasance yana zuwa yana ɗaukewa, ko kuma yana zuwa musu marasu ta dinga musu ciwo mai tsanani, ko ya dinga zuwa guda guda, kan hana su samun rabo. Idan an yi aure a ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da samun ƙaruwa ba, ko kuma idan an samu ciki ya dinga yawan ɓarewa. Baya ga haka, akwai mutanen da suke samun matsala ta ɓari ɗaya daga jikin mutum ya daina aiki. Akwai mutanen da suke fama da matsalar lalurar jijiya, wanda zai kasance mutum baya iya tafiya mai nisa sai da sanda, ko baya iya tafiya mai nisa sai ya zauna ya huta, ko kuma mutumin da baya iya ɗaukan abu mai nauyi da hannunsa. Wannan cibiya ta Ɗan Zaki. Jihar Kano za a same mu a Brigade Sabuwar Kasuwa. A jihar Lagos za a same mu a Obalande by Ajani Street. A jihar Nasarawa za a same mu a Nasarawa Eggon kusa da gidan mai anguwar Areshi. A Zaria za a same mu a Dogarawa kusa da Sakatariya, ko kuma a lambobin wayar mu kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Muna aika saƙon maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode, sai kun zo.
From Wonderful Movietone.
Ashe maganar ga ta nuna.
Na miƙa maka soyayya ta hannu biyu saboda na san kai ɗin rabona ne.
Ina jin an halicce ni domin ke in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Ba ai namiji dama ba abin yadda ba, musamman ma kai da idon kan nan kake zuwa kake gane gane.
Hajiya, ni da nake da ke, wata ƴa mace kuma zan gani a waje?
Ni kuma ka gani nan shekara ta 75.
70 da a to Hajiya, ai wallahi kallon yarinya nake miki, Hajiya.
Hajiya, kwantar da hankali. Insha Allah baby ya kusa fitowa.
Ni fa kana ji ban fa takura maka ba. Ni kawai damuwa na da kai shine ba na so ne ka je ka ci amana ta.
Cin amana kuma? Me kafin wannan magana, Hajiya? Cin amana fa? Ni babu zargi tsakanina da ke.
Duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Na tafi yawon dandi.
Yanzu na dawo gida, in za ka iya zama da ni da halina, mu sha zaman mu. Idan kuwa ba za ka iya ba, shafa mu.
Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small. Mijin Hajiya. A wealthy wife, a forbidden love, a secret he hides. Mijin Hajiya. Jealousy traps him. Control suffocates, but he has already gone somewhere else. Mijin Hajiya. A second wife, a maid, a deadly plan. Murder whispered in the dark. Replace her, inherit everything. No one suspects yet that she's watching. Suspicious, ready to turn table. Mijin Hajiya.
Me yake faruwa, baby? Me?
Mama.
Me?
An sha nono. Eh? Wannan Hajiya ba dan arziki ba ne.
Yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac ɗin, yana ƙarewa in bai ishe ka ba akwai madara sai in je ƙara haɗa maka.
Mijin Hajiya.
Mama, duka na yi fa a ciki.
Duka? Me ya maka kada kishi?
Kin ga Hajiya, ki fa daina kama zancen wannan yaron. Wannan mutumin makarici ƙarya fa yake, Hajiya.
Yanzu wannan mutum ne ba yaro ba? Shekarun shi ko watannin shi nawa ne kwata-kwata kake mishi irin wannan haka? Sai ka ce ba mahaifinsa ba?
Kaga tun farko ka je ka nemi babanka. Saboda asibiti aka canjo mun kai, ban yarda da kai ba wallahi. Ina ji da gaba kai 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 kaga ya ku sauka sauka sauka. Me kake so ai ma nake? Ya ji zan sha nono.
Billahi lazim na kima maka wannan rodin sai an ɗauka da kan tebur kuka haɗu kuka yi hatsari.
Za ka sha nono? Ai na ma gano kai ba yaro ba ne, babban ƙarami ne, da yau ka daina shan nono a gidan.
Mijin Hajiya.
Sannu zuwa. Subhanallah. Subhanallah. Wayyo Allah masoyi. I love you. Wujiga wujiga.
Mijin Hajiya. Ana wata ga wata. And directed by Babunan One Boy. Only on our YouTube channel, Wonderful
Entertainment a duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV.